Jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma ga dukkan alamu wannan rana ta wato za mu ce Laraba ko mu ce Alhamis kai, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 6 shekara ta 2024. Shiri ne wanda za mu tattauna da Ɓamɓarewa akan batutuwa musamman wasannin Ladi da kuma wasu batutuwa. Mai kallo, idan ka biyo mu shirin nan har ƙarshe za ka ji yanda za a shirya maka wasannin da za a fafata ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Ni kuma mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. A tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje da 'Yar Auta Matatar Gaskiya da Duniyar Dambe da Damben Najeriya da Dambe Sport, a nan ne za ku lalubi irin waɗannan shirye-shirye da kuma dambayen da za ku dinga gani ranar Ladi da kuma ranakun da ba sati ba a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
A barka da Aliyu Muhammad.
To Idris Ɓamɓarewa, na san duk mai kallo dai in ya kalli wannan shiri namu a kowane sati zai san mene ne musabbabin irin wannan zama da muke yi. Na san an yi sallah kuma an yi dambe da sallah, amma sai dai an ce wai akwai wata dara ɗin ba dabo ba ko? To mene ne kuma za a haɗa mana wannan Ladi?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alheri. Sunana Idris Umar wanda aka sani da Ɓamɓarewa. Wannan inkiya ta ce. Sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma sarkin bariki na Nasarawa State gaba ɗaya.
Har wani muƙami ya ƙara samu.
Eh, ai
Wai sarkin barikin nan ma dai me yake nufi ne?
A'a, sarki ne na duk wani mutumin da ya fito nema.
Eh, a nan jihar Nasarawa.
Eh, za mu ba shi shawara.
Na jihar Nasarawa ne ko na Maraba ne?
Ni duk jihar Nasarawa.
To lallai ka kana da muƙami Ɓamɓarewa.
Sannan kuma Duk mutumin da ya fito bariki za mu ba shi shawara da yadda zai tafiyar da barikin shi saboda ya zanna lafiya, ya zamanto cewa ba ruwan shi da sha'awan kayan wani.
Duniya 'yan lissafi.
Yawa, saboda kasuwanci shine business naka. Kuma ita duniyar ma gaba ɗayanta hira muka zo. Wata rana sai labari, komawa za mu yi.
Gaskiya ne.
Magana da zan gaya wa 'yan kallo masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, dambe ne za mu yi na goron sallah wanda a ranar sallah an tashi daga sallar idi ranar Lahadi kenan, aka tashi da hadiri har ma an fara ruwa a wasu gurare, an yi wasanni iya gwargwado, amma jama'a ba su zo yanda ya kamata ba saboda yanayin hidiman naman sallah da sauransu, wani kuma da ɗan ayyuka da sauransu, da kuma mutane da sun tafi gida, saboda mu nan yankin Abuja ne, duk wanda ka gani nan wurin Ko ya zo nema ne.
Nema ya zo.
To idan lokacin sallah ya zo ana komawa gida. To wannan sati dai mutanenmu sun fara dawowa, kuma shi yasa muka shirya gagarumin wasa da za a yi musu a cikin wannan gidan dambe. Saboda damben ma suna da yawa, ba zan ma iya ambata yawan damben da za a yi. Kuma muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, kowa ya zo da wuri ya samu wuri ya zanna saboda za a musu wasan da suke so. Akwai 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, duk ɗan damben da kake son gani in masha Allahu za a gan shi a cikin wannan gida kuma zai maka wasan da ya kamata.
Ai ga dukkan alamu Ɓamɓarewa, wannan alamu yana nuna shirye kake, domin na ga shi kansa gidan damben ga alama nan na ga za a zagaye shi da rumfuna. Kamar yadda na shiga gidan na ga ana ta aiki kamar za a zagaye gidan da rumfa kudu, arewa da kuma gabas da yamma duka. Wannan alamu yana nuna cewa lallai wannan gidan dambe ya bunƙasa fiye da yadda ake tsammani. Na san wannan Ladi mai kallo zai so ya ji da wa da wa ka haɗa wasa.
Wasan da za a yi wannan Lahadi wanda zai ɗauki hankali shine za a maimaita damben Bahagon Autan Mamman da shi da Ilele.
Wannan damben kuwa ka san dambe ne mai cike da ƙalubale.
Yawwa, duk da shi Ilele yana nuna kamar yana tsoron damben, amma yanzu ya zo ya yi nadama, ya nuna lallai zai yi damben. To shi kuma Bahagon Autan Mamman yana jin haushin kisan da Ilelen ya mishi.
Ya yi masa yau mai gidansa.
Ya yi ma mai ya mishi kuma ya yi wa shi Autan Mamman. To kuma a gaban Autan Mamman duka za a yi shi tunda shi ma yana gida. Sannan akwai dambe da za a yi tsakanin ɗan Yalon Tula da shi da Autan na Aisha. Sannan akwai dambe tsakanin Garkuwar Yahaya Tarasa da za su yi da shi da Sarari. To akwai dambe dai da yawa wanda in muka ci gaba da ƙirga su ina ga har lokaci zai ƙure. Wasa za mu shirya na sallah mai kyau a cikin wannan gida.
Eh, akwai damben da mutane suka fi so Idris Ɓamɓarewa, shi ne damben wato Autan.
Yar biyar da ɗan Yalan Tula. Ka san dambe ne wanda za mu ce dukkansu masu zuwa ne. Duka dambe ne wanda yake zai ɗau hankalin ɗan kallo saboda duka ba mai haƙuri a ciki. Wannan damben ga ɗan Yalan Tula dai a gidanka.
Shi ma autan yana hanya. Autan yar biyar yana hanya. Bahago Mai Takwasara yana hanya. Dambe ne za mu haɗa. Ina tabbatar maka Aliyu, nan da wannan sati za ka ga duk wani ɗan dambe da ka sani a Najeriya masha Allah sai ka gan shi a wannan gida.
Haka ne.
Saboda ai duk abin da za ka yi ka yi shi da gaske kamar kana yi. Kuma ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Da kuma addu'o'in masoyanmu 'yan kallon dambe da wanda suke ra'ayin dambe da kuma addu'an iyaye da sauransu. Saboda shi harkan duk abin da za ka yi ka nuna kana yi shine gaskiyar magana. Kuma Allah sai ya taimaka maka. Kuma muna godiya wa Allah, muna godiya kuma Allah ya sa an yi wannan sallah lafiya. Muna fatan Allah ya ƙara maimaita mana.
Wannan dambaye Idris Ɓamɓarewa da ka haɗa wanda ka lissafa duka, na san mutane za su so su a'a damben gasa ne, a'a damben kasuwa ne.
A wannan damben sallah ne. Saboda kowa zai dambe kuma za a bi kowa a bashi kuɗi. To tunda za mu bi kowa mu raba musu goron sallah, kaga maganar mu sa kuɗi bai taso ba. Amma dole kuma su yi damben. Dambe ne mai zafi sosai wanda kowane ɗan dambe da babba da yaro abin da muka samu a gidan za a biya yanyana musu. Ka san abin da mutane ba su gane ba. Duk cikan da gidan dambe zai yi akan ɗan dambe zai koma.
Haka ne.
Kuɗin dambe na ɗan dambe ne.
Kuɗin wasa na wasa ne.
Kuɗin wasa na wasa ne. Saboda babu wani ƙungiyar dambe da za a tashi dambe yau a yi dambe ya samu ko da 500,000 ne ko 600,000 ko 800,000, ka tambaye shi gobe yana da wannan kuɗi, ya maka ƙarya, sai dai ya ki faɗa maka gaskiya. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya ne.
Sannan ina kira ga ƙungiyoyinmu na dambe na Najeriya gaba ɗaya, kar a yi gadara da ɗan wasa guda ɗaya da kuma supporter mu. Yanzu ka ga misali Ramadan Kano ya tashi, ɗan Litere ne shi, a can ya tashi. Kuma ya zo nan garin Maraba sunan shi ta ƙara ɗagawa.
Gaskiya.
Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda ɗan Litere ne shi, ya zo Maraba sunan shi ta ƙara ɗagawa. Ɗan dambe ya kamata a ce yana zagayawa, yana da kyau. Ka hana ɗan dambe zagayawa wani wuri takura ne. Saboda zai je wani wuri ya gane cewa nan akwai daɗi ko babu daɗi. Ni ban taɓa hana ɗan dambe ba, kuma duk tashen ka idan lokacin ajon ka ya zo zan maka ajo saboda ka tafi wani wuri. Akwai wanda ma suke tambaya na me yasa ɗan damben da nake ganin shi yake ƙoƙari a gidana amma zan mai ajo don ya tafi. To don Allah zai ci gaba da zama ne, ba zai je ya ga iyayen shi ko kuma ya ga ƴan uwan shi ba ko kuma ya je wani gari ya taɓa ya ji?
Misali Idris Ɓamɓarewa wannan.
Sannan Aliyu ban gama bayani na ba. A dukkan mu ƙungiyoyin nan kowa da sunan shi. Akwai ɗan Liti, akwai Aminu ɗan Auta, akwai Faruku Birnin Kebbi, akwai Ali Zuma. To kowa da yadda yake tsara lamarin shi. Kuma babu yadda za ka yi ka canza mishi.
Wasu Baba Kuso akwai da sauransu.
Akwai su Baba Bakuso daga Makera, akwai Aminu Goje Alaba. Kowa da tsarin shi.
Gaskiya ne.
Kuma sunayenmu daban-daban ne. Tsarin kowa ba zai shiga na kowa ba. Kaga ɗan Liti yana damben mota. Yana damben kuɗi.
Yana damben sarauta.
Yana damben sarauta. Mu duk ba ma damben sarauta, mu je mu sa miliyan 2 a tara 'yan dambe su yi, ba za mu yi wannan ba. Amma za mu sa 100,000, 200,000, 300,000 za mu yi. In ma ta kai mu sa ₦500,000 za mu sa. Saboda mu irin tsarin mu kenan. Kar mutum ya shiga hurumin abin da wani yake yi ka ce kai za ka yi. Idan ka ce za ka yi, mai yiwuwa ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Kowa da abin da ya iya. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan idan ɗan dambe misali yana damben mota a birnin Kebbi ko yana damben mota a Katsina ko kuma yana damben mota a Kano ko kuma kana damben kuɗi. Idan aka cire ka daga wannan damben kana da wani benefitin kuma? To bai kamata, ya kamata ai ka tashi ka canza gari ka je ka taɓa wani wuri kuma. Ko ba ka ba ne ba?
Eh, misali
A zagaya. Yanzu kaga misali a duniyan damben da Horo ya yi, duk wani ɗan dambe, duk wani gidan dambe tun daga Maiduguri ya kama Kano, Kaduna, Abuja, daidai nan Maraban Nyanya, Lagos. Ina ganin a wannan iska mai hura ba mu samu ɗan dambe da ya riƙe amana da Horo da Shagon Mada. Horo zai zo ya ce to ni sati 2 zan maka. In na gama wannan sati 2 nawa zaka bani? Kaza zaka bani. Yana gama wannan sati 2 zai kara maka kwana ɗaya in yayi ra'ayi, in kuma bai ra'ayi ba ranar da ya gama ranar zai tafi.
Saɓani da 'yan damben yanzu.
Shi ne kana tashe. Amma kana tashe a dambe ka samu wuri ɗaya ka zanna, ko ana jinga da kai ko ba a yi, kai dai kana zanne ka yi mutuwan kasko. Me ya ci gaban ka?
Sannan tashen nan naka, menene tashen ka? Yanzu kaga kamar misali kullum ina magana kan Ramadan. Ya zo nan garin, maganan wata ɗaya muka yi da shi. Wallahi Aliyu, babu ranar da bai tuɓewa kuma babu ranar da ba zai yi dambe ba.
A ɗayan tsawon wata ɗayan nan.
A cikin wannan wata ɗayan. To yaya za a yi kana ƙungiyar dambe ka ce baka son shi? Amma kana ɗan dambe ka zo an yi jinga da kai an baka kuɗi kuma ana sa maka damben gasa, amma ba za ka tuɓe ba sai ranar Lahadi. Shin wannan dambe ne?
Kaga wannan kaga damben gasan kawai kake jira.
Kawai damben gasan kake jira, kai baka da wani abu yadda za a yi amfani da kai sai wannan damben gasan, kaga ba kyau.
Ɓamɓarewa, bara in ɗan ja in ɗan tuna maka, duk da cewa ka ce ba ka son maka wannan magana, amma zan ɗan kawo maka wannan magana. Kamar yadda na ce maka a gabatarwa, na ce na ga gidan damben ka kana so ka zagaye shi da rumfa. Shin me ya ja hankalinka? 'Yan kallo ne suka baka ra'ayin cewa kai irin wannan karrama wannan gida, ka irin ƙayata shi haka? Saboda tsawon shekaru tun ana tsohuwar area ban taɓa jin ka yi irin tunanin cewa bari ka gyara gida ka zagaye shi da rumfa da sauransu irin haka ba. Wannan wasa kullum kana cewa kana ma shirin ka bar wasan.
To Aliyu, abin da
Amma a yanzu an ka ɗauko abin gadan-gadan mutu ka raba.
Abin da ya jawo hankali na, na gane cewa lallai 'yan kallo suna da ra'ayin wannan wasa. Tunda suna da ra'ayin wannan wasan kuma me ya kamata a yi? A kyawata shi. Na ɗaya, wannan rumfar tana taimakawa wurin inuwa. Na biyu, akwai ruwa irin ta damina. Idan mutum ya riga ya shiga gidan dambe, idan yayyafi ne kawai ruwan bai yi yawa ba, ba zai hana ka kallon wasan ka ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kaga nan ma an samu wani ƙarin ci gaba. Sannan dama na daɗe yana wannan planning ɗin. Kuma duk inda kake sana'a ka ci gaba da kyawata wannan wurin sana'ar naka, shine ci gaba a sana'a. Ba wai ka bar wurin sana'ar ka ƙara zube ba, ba shara ba komai, babu ci gaba a cikin sana'anka, wannan ba tsari ba ne ba. Duk rana idan gari ya waye, menene za ka yi abin da zai kawo sana'anka ci gaba? Ba wai ka damu da abin da wani yake yi ba, ko kuma ka sa wani a gaba ka ce kai wannan shi ka sa a gaba, kawai shi kake so ka ga lallai shi ya abin. To kai ɗin waye kai? Allah da ya yi ka da numfashinka da kwanakin da za ka yi a duniya da ruwan da za ka sha da abincin da za ka ci ya riga ya ƙirga su. To wani lokaci ne za ka ɓata ma har kana hasada da wani ko kuma kana mai bakin ciki? Ai akwai ƙungiyoyi da yawa wanda suka shiga damben nan daga baya, amma iyayensu ya fi ƙarfin abin da suke yi. Kamar mu yanzu na kai shekara kusan 20 da wani abu, amma yanzu ina zuwa wani wuri kawai za a ce su sun fi kowa iyawa, sai in jaye in koma gefe in nuna musu, amma na san cewa 'yan gani na iya ne, kowa da basirar shi. Kai da kana da basiranka daban, nawa daban. Mai yiwuwa abin da zan yi ma ko ya fi naka ko kuma ya ƙasa kai naka. Ko ba gaskiya ba ne ba? So shi yasa in ka ga na tunda kake gani na ina zuwa wata kaza wata jiha, in ba sun ce yi magana ba, kamar Lagos da muka tafi, kira na aka yi aka ce ga makaroni yi magana, saboda wayansu ba su waye ni ba da sauransu. Na ce na karɓa na yi magana. Idan ba a sa ni a hurumin abu ba, ba na yi. Kuma ni ko biki ne za a yi in ba gayyace ni ba ban zuwa.
Ɓamɓarewa, wannan wasa na dambe wasa ne wanda za mu iya cewa kusan al'ada ce ta Bahaushe, kuma al'ada ce wanda a yanzu in ka duba al'adun da muke ciki na Hausawa a nan arewacin Najeriya, babu al'adar da ta karɓu al'umma suke son ta kamar wasan dambe. Wannan wasan damben ya kai duk matsayin da ake tunanin wasan dambe ya kai. Amma a naku tunanin, ina wannan magana ina yi ne da dukkanku ƙungiyoyi. A naku tunanin wanne mataki kuke so wasan nan ya kai sama da wannan lokaci?
Dambe ya kai matakin da za a ci gaba, amma in za ka min maganar ƙungiyoyi, ƙungiya in dai ta ƙungiyoyi ne, dambe ba zai ci gaba ba.
To me yasa?
Interest.
Bayan kuma ku ne masu abin.
Dukkan mu ƙungiyoyin damben nan muna da interest.
To.
Ka san menene interest ɗin?
A'a.
Idan yau ni na zo da ɗan wasa, wancan ya zo da ɗan wasa, kowa yana son lallai ya zamanto cewa ko da ɗan wasan shi ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ya zamanto cewa kawai ya yi daidai. Saboda shi ya zo da shi, shi dai ya samu biyan buƙatar shi. Kuma wannan ba shi ne ci gaba ba. Idan ka zo da mutum ya yi laifi, ka nuna mai ya yi laifi. Idan ya yi daidai, ka gwada mai ya yi daidai. A cire interest, kuma mutum ya tabbatar cewa ɗan wasa na kowa ne. Ko ba gaskiya ba ne ba? Yanzu yaya za a yi ka zo da ɗan wasa, na zo da ɗan wasa, Amma sai ka sani ɗan wasan da ni na zo da shi.
Bayan ƙila ɗan wasan nan shi ma wataran zai iya tafiya gidanka.
Zai iya zuwa gidanka. Amma saboda yana dambe a gidana sai ka sani.
Kenan ranar da yake a gidanka ne naka.
Shi kenan.
Ranar da baya gidanka kuma ba naka ba.
Sai ka tsane shi.
Eh, na gane.
Sai ka ce a wannan yaro ai ɗan damben Maraba ne. Wancan a ɗan damben Kano ne.
Eh.
A wannan a ɗan damben Daidai ne. A wannan ɗan damben Neja ne. A wannan ɗan damben Lagos ne. Ɗan dambe na kowa ne. Duk wanda ya kafa dambe, ɗan dambe na iya zuwa gidan shi. Sai dai in Allah bai yi ba zai zo gidanka. Ko ƙungiya ta hana ko kar ta hana, in Allah ya yi zai zo, zai zo.
Amma Idris Ɓamɓarewa, wannan interest sau da yawa in muna magana da kai kana kawo interest na ƙungiyoyi, interest na ƙungiyoyi, interest. Shi wannan interest ɗin bayan da za a gyara shi ne misali.
Ba zai gyaru ba.
Dakata in ƙara.
Bari ka ji.
Dakata in sauka Ɓamɓarewa. Wannan wasa dai wasa ne wanda yake kai kana jihar Nasarawa, wani na jihar Katsina, wani na jihar Legas, wani na jihar Kano, wani na birnin Kebbi. Babu yanda za a yi ɗan kallon Legas ranar da kake wasa ranar Ladi, babu yanda za a ɗan kallon Legas in dai ba mai kuɗi ne ya kai mai kuɗi ba ya hau jirgi ya zo nan kallon damben ka na ranar Ladi. Abu ka gane abin da nake nufi? Babu yanda za a kana wasa a ranar Ladi ana wani gagarumin wasa a Kano, ɗan kallon nan ya tashi ya tafi Kano ya bar kallon ka in dai ba wani gagarumin mai kuɗi ba. Bara in sauka. Tunda haka ne kaga babu abin da ya haɗa Kano da Maraba da jihar Nasarawa, babu abin da ya haɗa jihar Nasarawa da Legas, babu abin da ya haɗa Katsina da Kano, saboda zai wahala a ce wani ɗan kallo ya tashi daga wani waje ya tafi wani waje. To menene yake kawo interest ɗin bayan babu abin da ya haɗa biri da gada?
Abin da yake kawo wannan?
Eh.
Jahilci.
To.
Jahilci da son kai da kuma sanin ya kamata. Sannan ba a zama a ba juna shawarwari. Ya kamata a ce duk wata biyu uku a zanna. Yaya za a yi a ci gaba?
Kamar ku dinga orientation na kanku kenan.
Alhamdulillahi. Yaya za a ci gaba? Ɗan Liti yana Kano ya yi promoting 'yan damben da suke Kano. Ali Zuma yana daidai ya yi promoting 'yan damben da suke daidai. Ni ina Maraba ya yi promoting 'yan damben da suke Maraba. Wanda Aminu Ɗawata yana Katsina ya yi promoting 'yan damben da suke Katsina. Aminu Goje yana Lagos ya yi promoting 'yan damben da suna Lagos. Idan akwai mai kyau ya zagaya. Duk wanda aka tambaya, duk wanda ka buga waya kana neman ɗan wasa, zai mishi hanyar yadda zai yi ya zo inda kake. Kwana ɗaya zai biyu, eh, to ai tun da ƙaruwa ne ya je. Ya je alhamdulillah. To wa'yansun ba za su yadda ba.
To me yasa, me yake kawo rashin yadda?
Jahilci. Jahilci ya yi yawa ma mutane kuma da mu ƙungiyoyin dambe. Saboda idan ba jahilci ba, yaya za a yi yaron da ke ƙarƙashinka idan ka ɗaga shi ya ɗagu, dalilin ka ya ɗagu, ko ya ki ko ya so dole kuma ya san ka? Sannan kuma su ma 'yan damben akwai nasu.
Kamar ni ina ganin laifin nan ma Idris Ɓamɓarewa.
Kana ji ko?
Sai maganar.
Bari ka ji.
Eh.
Akwai 'yan damben da muka ɗaga da yawa muka musu halacci amma sun mana butulci. Kuma sun dawo babu komai. Amma shi ne abin da Allah yake magana, ka yi amfani da manufa mai kyau. Idan kana amfani da manufa mai kyau, ko da mutum ya zo maka da munafurci akan shi za ka kare.
To kaga kenan Ɓamɓarewa, in na fahimce ka, shi kansa wannan wasa na dambe rashin ci gabansa da ake ganin har yanzu wasu suna kallon damben bai kai matsayin da ya kamata a ce ya kai ba har ya zuwa yanzu.
Yanzu ma ba zai kai ba. Bari in baka wani labari guda ɗaya.
Eh.
Ni yanzu da aka fara Dambe Warriors bana ciki. Daga baya aka zo aka kira ni aka ce in shiga. Na zo na shiga.
Eh.
To yanzu abin da yake faruwa, waɗansu daga cikin mu ɗin kungiyoyi suka fito suna munafurcin cewa kuɗin da za a ke biya da duk wani ƙungiyar dambe da zai je Kano za a biya mai jirgi. Wanda zai je Lagos za a biya mai jirgi, wanda zai je ina ne. To yanzu an wayi gari ma idan ƙungiya ta je wuri ba za su baka kuɗin ɗaki ba.
Da kanka za ka yi.
Ba za su baka kuɗin abinci ba.
Kana ganin ba sun fara gajiya ba ne?
A'a, sun fara gane cewa ganin suke yi ko da mu ko ba mu za a yi. Ka gane ko?
Na gane.
Su suna ganin cewa a yanzu ma fa suna iya riƙe 'yan damben nan.
Da kansu.
Da kansu suna iya riƙe su. To amma mu kuma a tafin hannu muke kallon su. Mun san waye ɗan dambe. Ko ba ka ba ne ba? Mun san waye ɗan dambe. Duk wani gata da za ka yi wa ɗan dambe sai ya je tsakiyar kasuwa Ya tuɓe maka wando. Saboda menene? Bai yiwuwa kamar ni in yi promoting na ɗan dambe, na kai shekara 20 da wani abu, na yi promoting, na bar jihata, na bar gidan dambe na, na je ba za a kama min ɗaki ba, ba za a bani kuɗin abinci ba, ba za a bani kuɗin mota ba. Ina ganin ni ba a min adalci ba. Na san fa na fi ƙarfin wannan abun.
Ɓamɓarewa, lokaci na hararan mu. Na san wannan wasa, kamar yadda muka faɗa, ranar Ladi rana ce wanda za mu iya cewa kamar yadda ka faɗa ta goron sallah, kuma rana ce wanda za a yi yaƙi na hannu a wannan gidan dambe. Ka ce min akwai damben ɗan Yalan Tula da Autan ƴar biyar, kamar yadda ka nace maka Autan ƴar biyar na nan gidan, ɗan Yalan Tula na gidan nan, amma Autan ƴar biyar ka ce yana hanya.
Yana hanya, masha Allah.
Akwai dambaye da ka haɗa irin na su Autan na Aisha da sauransu da sauransu. Na san kamar yadda ka sani, 'yan kallo, kowane 'yan kallon gidan dambe da irin nasu salo ɗin.
Akwai dambe da yawa.
Ɗan kallon damben jihar Nasarawa salonsa daban, ɗan kallon damben Kano da salonsa daban, ɗan kallon damben Katsina salonsa daban. Wannan mutanen da suke kallon dambe a wannan gidan dambe naka mutane ne wanda na san ƙila sun gamsu da abin da kake musu, shi yasa ma ko nawa kake musu ba sa ƙyashi. Wannan satin ka ƙara ne a yanda ka faɗa, ko kuma dai ka sauko ƙasa, ko kuma yana nan a yanda yake?
Ai mu mun bar shi a 1,500 ɗin, babu maganar ƙarawa. Duk yawan 'yan damben da suna nan haka za mu karɓa. Sannan kuma za mu ci gaba da musu wasan da suke so. Duk wani mai kallon dambe a Maraba ya san cewa in ya zo kallon dambe za a mai dambe. Duk mai kallon dambe ya san in ya zo za a mai damben Allah ya so ya yarda. Saboda ba wai ka ci gaba da surutu ta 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 kai kana haɗa dambe kana ba, a zo a gani a kasa. Ko ba gaskiya ba ne ba? Mu dambe mun san yadda muke tsara shi saboda mun daɗe muna yi. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma kowa da hanyar cin abincin shi, Allah ne ya yi wannan harka ne wanda za mu yi. Kuma damuwar mu yau Allah ya ba mu abin da za mu ba yaran nan kar mu ji kunya. Addu'ar mu kenan kullum.
Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, lokaci na hararan mu, kuma na san duk masu kallon mu a tashoshin mu za su ga irin wasannin da muke kawo musu a wannan gidan dambe ranar Ladi da kuma akasin ranar Ladi ɗin, wato in nace akasin ranar Ladi, kamar irin dambaye na yamma da kuma sauran wasanni da ake haɗawa. To haka kamar kullum dai yadda muka saba muku, wannan Ladin ma za mu kawo
To Aliyu, ai ba mu gama magana ba.
To.
Sannan ina neman gudumawa wurin masoyana. Ka san a harkar supporter mu ƙungiya ne. Ƙungiyar dambe mu ma muna da wanda suke son mu. Mai yiwuwa wani na ra'ayina, wani yana ra'ayin ɗan Liti, wani yana ra'ayin wani sauran ƙungiya daban. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Duka ma ana ra'ayin.
Aiki muka sa a gaba yanzu wanda muna son mu gyara gidan damben nan.
Kamar yadda na gaya maka, Na ga gidan an zagaye shi da rumfa.
Ya zamanto ya ci gaba. Yawwa, muna neman gudumawar 'yan kallo saboda muna bukatan katako, muna bukatan kwano. Muna neman gudumawar 'yan kallo, wanda ya niyya ya taimaka mana, da wanda yake Najeriya, da wanda yake ƙasar waje, da wanda suke Saudiya da sauransu.
Dan abun ne gaskiya Idris Ɓamɓarewa
Su ba da sako ta gefen Aliyu ɗan jarida, ko kuma a ba Aliyu Usman, ko kuma Musbahu Kano. Duk wanda aka ba sako zai iso hannuna a cikin waɗannan mutane uku. Muna son mu gyara wannan gidan dambe ya zamanto cewa duk Najeriya babu wani gidan dambe da yake da gyara kamar wannan gidan damben. Kuma babu da wanda za su taimaka mana ba sai su. Bamu da wayansu, mu ƙungiyoyin dambe ne. Abin da muka samu a gate muna rabawa ma 'yan dambe, ba wani abu ba ne ba. Saboda haka muna neman taimakon su. Muna neman taimako wurin masoya kallon dambe na Najeriya da na duniya gaba ɗaya.
Sai dai wani ɗan kallo da ya ga aikin da ake ɗan yi, ya yi min wani, ya kira ni a waya, ya yi min voice message ta WhatsApp. Sannan bayan wannan ya kira ni a waya ya ce da Allah yana baka shawara. Idan an kammala aiki na, duk da cewa dai ya ce ya ga aiki ne wanda zai ci miliyoyin kuɗi, dan wannan ba kuɗi ne wanda za a ce ‘yan kaɗan ba. Ya ce amma shawarar da zai ba da, ya ce ka yi ƙoƙari, amma abin da yake roƙo da Allah, idan aka rufe gidan nan aka gama, to a zagaye gidan da hotunan 'yan dambe. Ya ce abin da ya ce yana ba da shawara ke.
To wannan shawarar
A zagaye rumfunan kamar yadda aka yi a jihar Kano, a zagaye shi da hotunan 'yan
Wannan shawaran da ya faɗa ya yi daidai. Kuma kafin ma yin aikin mun yi wannan shawaran da ni da community na, in Allah da duk wani abin da ya kamata a yi za mu yi sa, kuma shawaran da ya bayar mun gode. Amma da Allah ya ɗan haɗa da wani abu.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, aiki ne wanda ake a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kuma aiki ne wanda da san aka kammala shi, na san mai zuwa gidan damben da kuma wanda ma yake a wajen damben zai, kamar ku masu kallo, duk abin da za a yi wasa ya ci gaba, na san shi kuke so. To ga duk wanda yake so ya
Ba wai za su ringa ba 'yan dambe kuɗi kaɗai ba, mu ma ƙungiyoyi muna buƙata saboda aiki muke yi. Muna roƙo.
An ga kaman ku masu kuɗi ne shi.
A kai, maganan banza ce. Duk wani ƙungiyar dambe daga gani in aka yi dambe yau, gobe baka tambayan shi naira 1 ka samu. Duk keja ne.
Masu kallo Masu kallo, muna tare da ku, na san za ku biyo mu.
'Yan damben ma sun fi mu kuɗi yanzu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun gode.